Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Mace Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta fara gudanar da gagarumar zanga-zangar kwana 2 bayan gwamnati ta kasa shawo kan ƙarshen yajin aikin da malaman ASUU suka shiga tun a watan Fabrairu, lamarin da ya sa ɗalibai kwashe kimanin watanni 5 a gida ba tare da zuwa makaranta ba. Ƙungiyar ma'aikatan jiragen sama ta Najeriya ta ce zanga-zangar lumana da ƙungiyar ƙwadago ta fara ba za ta shafi sufurin jiragen sama ba a ƙasar. Babban sakataren ƙungiyar Ocheme Aba ya bayyana wa Aminiya cewa ƙungiyar za ta iya shiga yajin aiki matuƙar gwamnati ta kasa kawo ƙarshen yajin aikin da ake yi a yanzu. Wasu hafsoshin soji daga rundunar da take tsaron shugaban ƙasa sun kwanta dama a harin 'yan bindiga a yankin babban birnin tarayya Abuja. Sojin daga rundunar da ake kira Seven Bridge of Guard Nigerian Army sun gamu da ajalinsu ne a harin kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka yi musu a Abuja. Hakan na zuwa ne kimanin awa 24 bayan 'yan bindigar da suka sace fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna sun yi barazanar sace shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wasu manyan jami'an gwamnatinsa. Gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ya ba wa manoma albasa da ke jihar naira miliyan 10 a matsayin diya domin rage musu raɗaɗin asarar da suka yi a shekarar da ta gabata. Manoman sun yi asarar ne bayan wasu 'yan bindiga sun kai musu hari a kasuwar albasa da ke ƙaramar hukumar Ahiazu Mbaise, wadda ta ja musu asara mai yawan gaske. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. Cristiano Ronaldo ya dawo Old Trafford domin ganawa da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Manchester United Erik ten Hag. Ana sa ran tattaunawar tasu za ta kasance ne akan makomar ɗan wasan a ƙungiyar. A baya dai ɗan wasan mai shekaru 37 ya nuna wa United din cewa yana son barin ƙungiyar gabanin fara kakar wasa mai zuwa. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Mace Maradu.